In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin Dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Baba, an tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi ni baba duka abu yarin caɓe. Na ce ba in zo in tattaki da ƙafata. Wannan kaga rubutun da ka bani na zuba masa, har yanzu bai yi magana kyautar gonan da filayen ba, kuma kuɗin ma bai bayar ba.
To ai kin ga kina da matsala. Inda kika samu matsala, na sha gaya miki cewa idan za a yi abu a matsayina na mahaifinki, ki ringa zuwa kina samu na ina baki shawarwari. Kar ki manta na baki shawarar ma cewa ki koma fa makaranta ma domin ki ƙara ilimi. Idan kika ƙara ilimi, kin san babu abin da zai zo ya ɓoye miki a ciki. Duk wanda yake da ilimi, duk abin da ya to ba zai ɓoye masa ba. Amma kin je kina gaba gaɗin kanki kike. To abin da nake so da ke, ke Bilki. Wannan gwamnatin da ta jihar Dalan nan, kin san kin shiga cikinta. Kuma shigar da kika yi ba fa ke kaɗai kika shiga ba, har da mu.
Sosai kuwa baba, to ai abin da za ka duba ka gani yanzu a gidan ba kawai daman dai magana kuɗaɗen ne da bai bayar ba, amma ai ni ce tauraruwar sama a gidan, har ga Allah duk abin da na ce yana bi, kuma baka ga inda yake ƙaunata yana sona ba. Kuma aka yi taro ma a gidan gwamna, matar gwamnan ina zuwa ni kaɗai ta ce a yi hoto da ni, to kaga wancan rubutun yayi. Kuma maganar karatu da ka ce in koma baba, ni karatun ne sai na ga in ba karatun addini ba wallahi na bokan wahala ne, sai kaga ana haɗa can da nan, amma kuma na ga dole sai na koma.
To bari in gaya miki wani abu. Karatun boko da na addini kowanne duk iri ɗaya ne. Kowanne akwai ɓangaren da yake. Ɓangaren karatun boko kasuwanci ne, sana'a ce.
Au, zan iya komawa 'yar kasuwa?
A in kika karatun bokon naki ai kin buɗe kasuwa ma. Ba ma wai za ki kowa, kin ma buɗe kasuwar. Saboda shi karatun addini za ki san Allah. Ki sani ilimin boko shi ilimi ne na sana'a, na kasuwanci. Shi ko ilimin addini na sanin Allah ne. Kuma ga shi alhamdulillah ke kanki ke sani da yayyanki da ƙannanki babu wanda bai sauka a gidan nan ba. Ke ba jahila ba ce, kina da ilimin addini. Ki amfani da ilimin addinin zai baki sauƙi wurin neman ilimin boko.
Kana nufin kenan in tara yara a gidan nawa da waɗanda suke zuwa mana kamfen in riƙa yi musu karatun islamiyya da magariba?
To ai Malama Bilki, har yadda dai yau sai kin sa na ma faɗi abin. Wannan yaran da zaki tara, su yaran idan kina da ilimi ai kin ƙara ƙara musu ƙarfin gwiwa. In kina da ilimin addinin.
Ko wato ko a siyasa in sa addini?
To bari ki ba miki kankat. Deputy gwamna wata ran zai tura ki zuwa taron mata wanda ba za ki yi shi da Hausa ba, ko ba za ki yi shi da Arabiya ba, sai dai ki yi shi da boko. To ta yaya za ki turanci su idan baki kuma ki ilimin addini, ilimin bokon ba?
Na kwatanta.
Kwatantawa daban, aikatawa daban. A aikace muke so.
To ba rubutun da zaka bar ni kawai in ji karatun bokon yana zuwa min a ƙwaƙwalwata baba?
Babu wani rubutu da maki, amma zan taimaka miki akan abin da zaki. Akwai yanda zan yi. Zan baki wani sabon rubutu wanda zaki sha, kwakwalwarki za ta buɗe da izinin Allah, zaki ga karatun bokon kamar wasa.
Kuma kullum sai na karanta izawaƙan da ka ce, amma mu bar dai ka zancen karatun nan babanmu. Yanzu maganar da nake gaya maka, kaga dai dufuti yana ƙaunata, amma ni 'ya'yansa har yanzu sun ƙi su shiga zuciyata, Allah ma ya sani. Allah ya sani.
Idan za ka so mutum, ka so 'ya'yansa.
To ai ba nawa ba ne.
A 'ya'yanki ne, ba 'ya'yan mijinki ba ne? Idan baki so 'ya'yansa ba, za ki taɓa samun biyan buƙatar ki ba.
To ta ya ake nuna ƙauna?
Sai ki danne, sai ko da ba kya son sai ki danne, sai ki maida abin a cikin ciki ki kawai ki ajiye shi.
Saboda haka duk abin da zaki ki tabbata kin iya kisa, kin iya kisisina, kin iya irin abubuwan naku na mata. Sai na koya miki ni yanzu. Ina uba a wurin ki sai na koya miki.
To ai gani ne tun muna yara da na zane wannan harira da kara ka ce mini kan ƙara kisisi na.
A'a, wannan kisisina ai halattacciya ce, ta gidan miji ce. Duk matar da ya ga ta samu wani ba gurin mijinta to ta iya.
To shikenan baba, na je in kwatanta. To shikenan dai, wannan ka ce in shafe a jikina?
Haka zaki.
To ita yanzu ya za ka yi min na waccan? Akwai wannan ma idan na ƙara dawowa matar sarki. Ita ma duk a shanye su. Kaga kai ma wata dan Allah ko wannan a naɗa ka tsakani da Allah babana ci ma a garin nan a ce an bashi sarauta, kuma kwanan nan za a yi list ɗin.
Wataƙila ma ba sarkin malamai kake da mu. Na san yadda zan yi.
Akwai sarkin malaman kake so?
To idan ba sarkin garin za a bani?
Na hayi ko?
Eh.
To Allah ya ba da sa'a baba.
To amin amin.
To shikenan zan roƙan maka.
To na gode 'yata.
Allah ni dai fata na yi ma jinkiri mai amfani.
Amin amin. Allah miki albarka biki. Allah miki albarka.
Kuɗin ya ishe ka ko a ƙaro wasu?
A wallahi ya isa wannan kuɗaɗe. To me zan yi da su? Ai ba abu da za a yi da su.
Na ji an ce in kawo buhun garin kwaki.
To buhun garin kwaki me za mu yi da shi?
Ka daina ci baba.
To yanzu tun da kina auren deputy gwamna kuma tsayan na cin garin kwaki.
To a ƙaro zabin Allah na.
To kin ji abin da ya kamata zaki ke da.
Kai, a wani dai bai iya samun guri ba. Jiran Allah, jiran Allah. To me hakan? Menene hakan? Wuni ciye-ciye, a dafa wannan, a dafa wancan, a dafa wancan, a dafa wannan. Wata rayuwa ce? Wuni kike girki a cikin gidan nan, ba dare ba safe ba rana ba hantsi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke ku ki dinga nema kanki sauƙi da lissalama mana. Ke ku yar oda na mace. Ke ba carbohydrate ake yawan dankara wa jiki ba. Ki dinga cin abubuwa lukui. Allah can ba za ta nemi shawara ba sai shegen faɗin rai da girman kai. Wanda yake ba saba ba. Ki nemi abubuwan da za su sa kiki tsaf da ke, sai dai a banka shinkafa, a banka wannan, a banka wannan. Da ke yarinyar kirki ce, kina zuwa kina neman shawara ta, meye ba zan miki wallahi sai in saba kin gwaki, amma ba ki ɗauko wannan hanyar ba, ki je ki ta cin abubuwan da ba za su amfane ki a jikinki ba. Shashanci kawai. Yar talla kawai. Ai wallahi talla dai ba ta yi rana ba, tunda dai har yanzu haka ba ta cimma ruwa ba. Abin da ake so a kai ba a kai ba. Ni dai nan gani nan bari wallahi. Wai dan darajar ma'aiki ka duba ka ga wannan al'amari. Ai wallahi duk mace wacce ta san mutuncinta ta cika mace ta tumbatsa. Ko da komanta ake kaita. Ko cokalin kishiya ba a yadda ki ara ba. Buta, buta, menene buta? Buta sai da Alhaji ya siya miki. Wani irin abun kunya ne wannan? Da Allah da Annabi a gyara hali. A gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna da kike inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, jaraba kika gani?
Ai ke yanzu wallahi sai dai in bi ki da salati. Yanzu kin bi kin ɗauki wannan magana ta tallan nan. Ni wai me tallan nan ya tsare miki ne? Yanzu ina alhajin nan ya aro ni. Ya kamata a ce dole in ci abinci mai kyau, ko ba haka ba? In sa tufafi mai kyau. To abinci me kike so in ci? So ke ki gani ina cin ƙasa? Yanzu abincin ma da nake ci ban huta ba. Wannan waje fa'i ina zan sa kaina? Haba dan Allah dan Annabi. Hajji ni fa wallahi maman Zara ki dare min irin haka. Ya za a ki shigo har cikin turakata ki zo ki tarar da ina? To me wai in tambaye ki, me kike so ki ga ina ci?
Ke da Allah mu tsara fiye baki ki mun shiru.
Ha?
Wani wai kike cin abinci. Abincin da kike ci wanda ya kamata mace ta ci ta kike ci ko me? Ke dai burin ki a ganki a kicin kina girki kina girki, baki ma san ke me zaki dafa fa ki ci a cikin ki fa ya amfane ki ba fa.
Yau na ga ikon Allah, yau na ga ikon Allah.
Ba za ki zo ki nemi shawara ba.
Ke ce ni ko ni ce kaina? Na gani ce dole akwai abin da ya kamata in ci, ba ke za ki tsara min abin da ya kamata in ci ba. Wallahi ba ki kai matsayin da za ki tsara min abin da ya kamata ci ba. Ina cikin gidan mijina ki ce za ki tsara min abin da ya kamata in ci. Ke asuwa karan kaɗa miya. Ha? Lalle ma.
Rashin kunya taki ta kai haka Jamila.
Har tafi nan, wallahi tafi nan in gaya miki.
To. To dakata, dakata, rufe min baki ki mun shiru kafin rufe ki da duka.
Na ina dakata ɗin.
Wannan bakin naki mai da shi ƙeya na rashin kunya da fitsara.
Ai gaya miki sai dai mu rufe juna da duka, wallahi sai dai mu rufe juna da duka a cikin gidan nan. Na daina raga miki.
To dakata, ba ma wannan ba. Ba ma wannan ba. Kin san dai ni ba level ɗinki bace, kuma ta ko ina na fi ki. Ke kin sani, ke kin sani ba sai na gaya miki ba.
Haka na gani.
Tambayar da nake so miki a nan shine, me kika je da kika kira shi a waya, me kika gaya mai?
Me kika ce mai? So nake ki faɗa min ba.
Ki ce kika zo ki.
Okay. Mahaukaciya kika mai da ni kike min dariya ina miki magana ke kalli ƙwayar ido
Ai wace ce in ba mahaukaciya ba? Yanzu tsiye nake kika zo ki ni da mijina ba zan yi waya da shi ta ƙauna ba, ba zan yi waya da shi ta sana'arsa ba, ba zan yi waya ta shi ta yaya yake ba. Eh?
Su ƙauna manya, a ina ƙaunar take? A ina ƙaunar take?
Ai wallahi Alhaji zai
Wai ƙauna kin ji wata gidoga.
Kin ga ba ni waje sai ki ci abin da zaki, sai ki ci abincin da zaki ci a kicin ɗin, ni na tafiya.
Me zan ci? Ni ko me zan ci a nan gurin? Me zan ci a nan gurin? Abin ma da ba a san me za a dafa ba, astaghfirullah alazim. Kyan yarinya tana da matsala. Kai.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Ba na iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Hajiya Bulki, abin da yasa na ce ki shigo can ciki ba na son su me kudandan su zo su yi min laɓa, kin san gidan nan namu laɓa yayi yawa, shi sa na ce ki shigo ciki.
Ai ni ba na ma gane masa, musamman wannan jakadiyar taki, sai kiga tana ta wani soshe-soshe.
Rabu da ita, rabu da ita, makirci ne kawai. Matso, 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 matso.
Gani.
A a a Hajiya Bulki, yana kina sa kaya daban-daban haka? A haka kika zo?
Eh, to ai zuwan ba na lafiya ba ne.
Yanzu tsakani da Allah haka kika keto cikin gidan nan namu na masarauta da wannan kayan?
Ni a haka na keto.
Matar dubuti fa na ce kin iso ai miki iso, a haka kika zo mu?
To ai ba matsalar ki, ai matsala ta ce. Allah ya taimaki Fulani.
Ya ko maganar mutuwa ne miki Hajiya Bilki, ai baki zo a wannan ba. Hajaran madaran a tsiyace.
Su ba ce ba.
Hajiya Bilki zani fa daban.
Ban ma kula ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matsala kenan.
Yanzu wannan abubuwan da ke ba shine matsalolinki a gidanki ba Hajiya Bilki?
A matsala ce ita ma wannan? To amma Fulani tangaran, idan kika duba fa ni ba irin ku bace. Ke fa matar sarki ce, ga alkyabba ga shi abubuwa, ni kuwa harkar siyasa.
Tsaya tsaya, ni ba wannan nake miki magana ba. Ki dubi girman Allah Hajiya Bilki, mijinki da fiti a garin nan ki rinka fitowa a tsiyace, dan girman Allah kake ƙara fitowa.
Wallahi baya bani kuɗi, ke fa ke
ku ƙarya kike, ƙarya kike Hajiya Bilki. Ranar fita ta ka ni ba wannan ba, mu ban wannan zancen, bari in yi matsala ta dan naga matsalar ki mai girma ce Hajiya Bilki. Magana nan da na gaya miki kwanaki muka fara yi da surukata Nani, kin san na ce miki ta yi tafiya. Ta je ba ta da lafiya, ƙafarta tana ciwo, Allah ya sa ma kafa a guntule ta.
To amin.
Tana ta yawon magani da wa yanzu ta dawo tana neman ta haddasa mun fitina. Hatta sarautar nan da nake neman miki ta gurin mai gidanki da fiti, so take ta lalata abin nan, shine na kira ki. Abin da nake so ki Hajiya Bilki, yanzu aikin ki ne ya taso.
To ma kwantar da hankalinki. Ai malam yana gari. Wace ce kuma Babana mana.
Malam babanku ko? Na gane.
Malam na gangare.
Eh.
Ai ni
eh na hayi na gangaren ku. Mahaifinki dai ya
Na rantse akwai surar da idan ya ja ya zuciya.
To.
Na rantse ya istighfari ya hailala, in ba na ni sai ta daina tafiya har abada ba.
Yau wani abin da nake so kina ji? Abin da nake so.
Ina jin.
Akwai Galadima. Su waye waɗannan?
To ni ma da nake naji kamar an shigo.
Jakadiya. Jakadiya.
Babu kowa.
Munafukai ne kina ji?
To a kashe ta mana.
Tsaya tsaya tsaya. Galadima. Dan Allah Hajiya Bilki ki taimaka min. Ki gaya wa malam cewa Galadima ya takura min.
Ya zama tsuntsu.
Ya hana ni sakat a gidan nan.
Yanzu me kike so ya zama, tattabara ko tsuntsu ko rago?
Rabu da shi, ni so nake zama ba shi da amfani a gidan nan. Ya zama mai martaba, ba zai taɓa jin maganarsa ba. Shine abin da nake
To shine a mayan mai da siffarsa wani abu.
Shi yanzu
Ke wani sa'in imani ne ke zuwa miki in na ce miki abu.
Dole wani lokacin ka rinka yi kana tuna kabari da kwanciyar kabari.
To kabari kuma ba sai an shiga ba, shi ma ake lissafin A'a, to ni in kin zo min da abu kawai ki bi shi sarmada.
To an shiga shi ma ba tashin hankali bane ya ja Bilki. Ni yanzu abin da nake so da ke, shi malam mahaifinki.
Shi ma wai da sarautar da ake so a naɗa, abubuwan ne fa sun yi yawa.
Sarauta kuma?
Eh.
Shi ba Malami bane?
Allah ya taimake ki. Eh, malam. To kuma amma ko a can hayin namu ranke daɗe aka bashi.
To sai a mai hakimi, kai ba zai yi ai mai hakimi ba.
Wallahi Allah ma shi ne daidai. Hakimin gangare, ranke daɗe, zafin aikin da zai.
Ba wannan bace guda, garin ku fa ƙauye ne, ba wai irin local government.
To amma ranke daɗe kika rubuta za a yi mai mahaifina ne.
Na fahimta.
To.
Abin da za mu shi ne za a mai sarkin kasuwa.
Gaskiya ya yi kaɗan. Sarkin kasuwa.
Sarkin kasuwa shi ne zai rinka kwasa.
Ina kawai ya tafi yana karɓar haraji. Karɓar fa haraji, Allah ya taimake
To shi kenan, a mai sarkin malamai na hayi yayi.
Kai jama'a, daɗi kashe ni. Allah ya taimake ki dama tangara. Daɗi na da ke hangen nesa. Bismillah, kin ga deputy yana nema. Salamu alaikum. To bari zan kira. Dama shi ya nema.
Sarkin malamai.
Shi ya nema wallahi.
To an yi mishi.
Allah ya miki tsayin rai.
Yanzu abin da nake so Hajiya Bilki jiki.
Me za a yi?
Na ji mai martaba kamar ya tashi, kin sani bana motsi da shi. Duk motsinsa ina kusa da shi in bashi abinci a baki. Bana bari ya ci abinci da hannunsa.
Au, sai ka ba mai gidanka abinci a baki.
In na ga dama tauna nake in bashi a bakin. To sai me?
Kamar tattabaru.
A'a da Allah. Zan miki waya Hajiya Bilki, ina zuwa.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wike da gawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan karatan karan atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kule ka.
Ku siya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah matsa, ana wani ƙasa ƙasa da murya kamar gaske, ni da Allah kar a dame ni.
Ko yaya babban bata nan ne? Maman Zara. Maman Zara.
Wa alaikum salam, waye?
Ni ce Maman Zara, ina wuni?
Au, Jamila, sanni, ina gajiya, ya kike?
Ba gajiya wallahi. Daman Alhaji ne ya turo ni, ya ce ki bashi babbar rigar nan da ya ajiye a ɗakin ki.
Ke, babban me kika ce? Maimaita min.
Babbar riga mana.
Ni fa bana son wannan ƙananan kicifin da ƙananan munafurce munafurce. Babbar rigar da ya je dawo daga tafiya ya aka ajiye ta, shine kuma za a zo min wani iya yi wani wayan bada babbar riga? Me kika je kika kitsa?
To ni dai kin ga 'yar aike ce dai ko?
Ba wani 'yar aike, kin je dai kin yi munafurce munafurcen da kika saba. Kin gani fa bana son wa'annan abu.
Yanzu Maman Zara, dan Allah dan Annabi, me laifina a ciki? Ni fa 'yar aike ce, ya ce in je in ɗauko masa babbar rigar da ya ajiye a ɗakin ki. Wallahi sai da zuciyata ta ce ni fa kan in je in jangwalo abin da ba haka ba. Kawai dai dan na mai biyayya ne na zo, ke kuma kin zo kin zaki balbale ni da masifa. Me abin masifa a ciki?
Ƙarya ne, ƙarya kike ma kira, ƙarya kike. Ni za ki wa ƙarya? Ki ce wani waye waye da waye da waye da waye da waye, kin wani fini fel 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 da baki. So kike kayan ɗakin nawa ma sai kin kwashe kin mai da su ɗakin ki? To na ji na gani. Wallahi na ji na gani. Duk na ɗakin ki kayan da yake da su har wajen set nawa. Duk bai ishe ki ba, sai yau ki zo ki ce a bada hula, gobe a bada warin takalmi ɗaya, jibi a bada agogo, links ma ba za ki karɓi complete ba sai dai ki ce guda ɗaya. Rasa ma ni ke tsaya, ni wallahi ban ma yadda da ke ba, ba Alhaji bane yake aiko ki warin takalmi ɗaya, links guda ɗaya. Hula in aka dada ita sai ga an ɗan geɓa ruwan gurin, ina kike kai mai kaya?
Kin ga Maman Zara, Ni yanzu ba faɗa ne ya kawo ni ba, mijina ne ya aiko ni, ko ba haka ba ne ba? Shi ya ce in zo in karɓi kayan tunda ba za ki bayar ba, bara in je in ce masa ba za ki bayar ba, dan ni idan miji yana gida bana son tashin hankali wallahi.
Sai an yi magana an wai miji miji miji, sai da an yi magana za ta wani miji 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 miji.
Kanki ake ji, kin ga tafiya
Dalla matsa. To ki je ki gaya mai din na hana kuma ba zan bayar ba, aikin banza aikin wofi.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Miyo ayari mu je ga sarkin dala, miyo kankan wanda kan mu ga sarkin.